Kai ba, ai ba komai a ciki, ba ta ma. To, lafiya lau, to shi ke da ni da magana akwai award wanda za a karrama a yau ɗin nan, ba kuma suna nan gurin. A in Allah ya yarda, ina ga da ya koma ya zauna za mu kira. Wanda shi ya gama ce ma mata waƙa ya kaga na duba wajen da suka fita ta fama. Ya sai ka zo ya waƙa mana.
Zan so ku so mai son so daga birnin masoyi can na taso, ɗauke da saƙon duk masu so, a wanke a zubge duk da soso, daga can na je na karɓo an so na saka na zuba a tafa soso, so mai son kamar ya ba so, zumunci a kafa take in kaso, eh mana, shi yasa na taso.
By Any Means Production.
Eh, ko ya taɓa innata, ko in ce mamata, zai san ya taɓa mamata, eh mamata, eh mamata. I love you mamata, ina son mamata, sarauta mamata, eh mamata, eh mamata. Ina kike mamata, gari ce mamata, kamar ta mamata, eh mamata, eh mamata. Sai sai mamata, karamci mamata, nagarci mamata, eh mamata, eh mamata. Su ne suka aure ni, su ne suka haife ni, su ne suka rene ni, kuma su suka goya ni. Mata ne, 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 mata ne. Masu gari kuma sun ci gari, yawansu, yawansu akwai bidiri, shi yasa ni na ɗan wani ɗan kudiri. Ni yau waƙan yabi gari, maza da mata ku yi nazari, shi ne zai sa a yi min uzuri, dan ni da su nake alfahari, alfahari, eh, alfahari, eh. Ko ya taɓa matata, zai san ya taɓa matata, ni ina son matata, eh, matata, eh, matata. I love you matata, ina son matata. Ƙaunar ki nake yi matata, eh, matata, eh, matata. Wai, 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 wai me haka ne? Wai ya ne? Wai, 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 wai ya ne? Eh, eh, wai ya ne? Eh, eh, wai ya ne? Wai, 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 wai ya ne? Eh, eh, wai ya ne? Eh, eh, wai ya ne? Waƙa ta zamo aikin jami'i, ta kaya ni a sannan ta yi hanya kuma ta yi min riga har da wando. Wando, wando. Na samu sauyin waka ta yau sai dai wai kowa in ya gani sai dai wai har sun ce wai wai, wasu ce wasu Uganda da na doso su suna hannu maza da mata suna hannu sun ce lamari na sai wai a bakin waƙa wai wai wai. Kun tsorata ne wai.
Ta yi a ɗan kuɗi da kai dan na baya koma ga ragon sunan ya tsinke, ga uban da ya taka loko, ga uwar da ta karye a kafa a gidan haya an kore mutan gari ba sa son su faɗa muku ne ko kun san su amma dai ka san su gari kan ma an kore su sun nuna ma ba a son su abinci ma ba sa samu sai sun yi bara za a ba su.
Baki mai girma Sarkin Badiko, a fitacce ko kuma ya ce ƙwararren lauya na Najeriya da muke fatan ba da jimawa ba zama cikin manyan lauyoyin Najeriya, wato Senior Advocate of Nigeria, SAN, Barista El Zubair. A shugaban wannan gidauniya, kun san mu 'yan jarida idan aka ce foundation muna fassara ta da gidauniya. To shugaban wannan gidauniya ta zumunci, maza da mata, 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kusan zance na zo a ƙwararren lokaci a wannan wuri, wadda ban san da wannan taro ba sai da safe ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan gidauniya, Mustapha Ɗayyabo, ya kira ni akan cewa suna da taro, ya kamata in zo halarci wannan taro. Daga cikin jawaban da aka yi, na ji wasu jawabai da aka yi. Na ɗaya, akwai wanda babban malamin addinin Musulunci wanda ya fice a kafafen yada labarai ya yi, wanda ya magana akan zumunci. Shi kai ne kowa san zumunci babban al'amari ne. Akwai magana muhimmiya da Barista El Zubairu ya yi, akwai kuma magana da ɗan uwana ɗan jarida Salenga ya yi akan ƙungiya. To ina so in dawo akan wannan ƙungiya domin in ce wani abu akan muhimmancin ƙungiya. Ina ga kamar yadda aka sani, kowace ƙungiya babban makasudinta yana nan tattare a cikin kundin tsarin mulkin wannan ƙungiya. A kowace ƙungiya tana da makasudin kafata, da wani dalili aka yi ƙungiya, tana da kundin tsarin mulkinta. Kamar yadda muka sani, barista, cewa kundin tsarin mulki shi kai ne aka yi amending nashi, yakan zama kwaskwararren kundin tsarin mulki, kamar kundin tsarin mulkin Najeriya da ake amfani da shi yanzu na shekara ta 1999 kwaskwararre ne. To haka ƙungiya kanta, kundin tsarin mulki ta zai kundin ta zai iya zama kwaskwararre, za a yi mai gyara. Saboda ni, saboda dalili ɗaya, kamar waɗanda a ɗalibai na nazarin zamantakewar ɗan adam, wato sociologist, za su san abin da ake cewa social change. Akwai changes da ake samu, ko na fara kamar da bature ya ce from simple to complex, yakan fara daga wannan wuri zuwa wannan wuri. A ƙungiyance yanzu, a da ake ƙungiyoyi irin na zumunci kawai, ƙila ƙungiya ta zama akan zumunci, ko kuma ƙungiya ta zama akan aikin gayya kawai. To yanzu kusan an wuce waɗannan wurare. Shugabannin wannan ƙungiya, ya kamata ku duba mu muhimman abubuwan da ƙungiya ke tafiya da su a wannan lokaci, domin kowa na tafiya da zamani. Idan muka duba al'ummomin mu Najeriya, ku ɗauki wannan ƙungiya lokacin da kuka fara ta, wataƙila kun fara ta mutane ƙalilan, kila mutum biyu da suka fara shawara. Tafiya ta yi tafiya, da Allah ɗan saurara, tafiya ta yi tafiya, wataƙila mutane suka kai 10. Yau ku duba inda kuka kai. Kenan mi kenan? Al'amari ko mina ne, population al'umma tana karewa a ƙungiyance ma, ballantana a ƙasarmu ko a duniya baki ɗaya. Shi ne abin da wani shehin malami na nasara, Robert Daniel Malthus, ka cewa a wani theory shi ne Malthusian theory, ya cewa wai al'umma tana mutane sun dogaro ga aikin gona. Shi kuma aikin gona cewa yana faɗaɗa, yana girma arithmetically, ɗaya, biyu, uku. Ya ce su kuma al'umma suna lukawa. To kenan me wannan theory ɗin da yake magana a kai? Dole a samar da mafita za a taimaka wa 'yan uwa domin dogaro da kai. Ya kamata a ce a ƙungiya yanzu irin wannan, a ce yadda kuka ci gaba, wannan ƙungiya ke da girma, take da manyan mutane a cikinta, an samo wasu hanyoyi na koya ma wasu sana'o'i. Na san daga cikin ƙungiya, wata irin wannan ƙungiya, akwai mutanen da suna buƙatar sana'ar da za su dogaro da kai. Akwai iyayenmu mata. Yanzu an kai lokacin da mace ba a fata yau Allah karɓi rayuwar mai gidanta, mijinta. Wallahi an kai lokacin da ba a ta tunani ko ba a tunanin ɗan uwa ne zai iya riƙa mata ɗaya, zai riƙa yayan shi. Me ya kamata a yi? Ya kamata a ƙungiya a tallafa wa mata, a koya musu sana'o'i, waɗanda ba su jari a taimake su. Baya ga wannan, ayyukan da kuke yi cikin azumi, don Allah a saurara, cikin azumi akwai wasu 'ya'yan wannan ƙungiya da suka zo daga Zaria, sun kira ni, suka same ni a gidan rediyo, suka ce sun zo ziyarta ne, sun ziyarci wurare, cikin su har da makabarta a Rigasa. Suka min bayani a wannan ƙungiya akan abubuwan da suke yi. To kenan ba dole wani bayar dan kwaki da aka birne a Rigasa makabarta. Kenan ni kenan a ƙungiya ce ta kowa da kowa, za ku iya tallafa wa kowa da kowa. Akwai marayu a cikin al'umma, akwai masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma, akwai yara a cikin al'umma. Yanzu in muka duba mai da al'umma ke yawaita, an kai lokacin da za mu cewa gwamnati ba ta yi ɗaukar kowa, a kuma mutane suna so su yi dogaro da gwamnati. Me ya dace yanzu? Ƙungiyoyin da ci gaba suna haɗawa da ƙarfi da ƙarfi a koya ma wasu sana'o'i. A gurguje bari in ba da misali. A kwanan baya akwai wata gidauniya da ake kira Jaiz Foundation, wata barista za ku san da ita. An ƙirƙiro ta daga cikin bankin Jaiz Bank. Wannan gidauniya ta Jaiz Foundation tana duba ma ƙungiyoyi irin waɗanda ke da rijista da Corporate Affairs Commission. Idan kuna da rijista, me kuke yi?
Kila kuna da marayu ƙarƙashin ku da kuke tallafawa, kuna da zaurawa ƙarƙashin ku da kuke tallafawa, kuna da mi da kuke tallafawa. Da yawa sukan zo su ɗauki marayun da a ƙarƙashin ƙungiya su tallafa musu, su ba su tallafi. Da yawa sukan zo su ɗauki zaurawa da aka ban marayu su ba su, su koya musu sana'o'i, su ba su kayan aiki. So ina ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mai girma shugaban wannan gidauniya ku yi domin ku farfaɗo ko kuma ku gyara kundin tsarin mulki, ku a mai kwaskwari masu ku kwaskwarin kundin tsarin mulki, a sa abubuwa da za su kyautata rayuwar al'umma. Ba wai a tsaya kamar yadda Sanin ya faɗa kawai cewa a zauna misali a yi zumunci, a zauna a yi chatting, ko kuma a zauna ana soyayya, ko kuma ana neman aure, ko kuma wannan na neman wannan, wannan ma na neman wannan. Ba a gani gurin za a ga mace ɗaya mutum kusan biyar tana soyayya da su, babu wanda sani, ana koma private ana chatting. Akwai waɗannan matsaloli. Da fatan Allah ya jagora, Allah ka ɗaukaki wannan ƙungiya gidauniya. Sorry, ba zan so foundation ba, zan so in ce ƙungiya ba, gidauniya. Allah ya ɗaukake ku kuma Allah ya ƙara jagoranci. A an ɗan min wani gyara, na ce Sarkin Badiko, mai girma Sarkin Kurmin Mashi, a gafarce ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Minti ɗaya, sannan sai mu sake ba da award kashi na biyu, sannan sai mu sake gayyatar mutum ɗaya, sai mu sake ba da award kashi na uku in Allah ya yarda. Sannan za ku sha mamaki, akwai abin da zai faru zuwa an jima kaɗan a nan gurin. Eh, na alheri ba.
To a kamar yadda aka yi bayani dangane da
Shami, Shami, da Allah ku zauna, da Allah a saurara. Oga Bawa Soja, da Allah ya sit down. Samu wuri a yi zaune. Hajiya, da Allah a zauna.
Award ɗin zuwa kashi uku. Akwai waɗanda aka zaɓa waɗanda suka fi biyan kuɗin wata, wanda da monthly due da ake yi, wanda meeting da ake yi, wanda duk meeting aka zo suna ƙoƙarin gaskiya biyan kuɗi, wanda mun ɗan cirato wasu ne daga ciki. A cikin maza akwai Muhammad Nasir, akwai Musa Bawa, akwai Al'amin Ciroma, akwai Yusuf Tanimu, akwai Lawal Bayero, akwai Mustapha Tayyaba Mufti, akwai Alamin Yahaya Idris, akwai Nazifi Abbas, akwai Abdullahi Musa Sogiji, akwai Mansur Abdullahi Mai Lafiya, akwai Kabiru Abubakar, akwai Ibrahim B Bawa, sannan akwai Gali Fulani. A to ni na gama ba sunana ba ne. To, wayannan da wasu ne aka ce suna biya. To saboda haka a ciki mun zaɓi namiji guda ɗaya wanda za a ba shi award, ba wai don sauran cewa su ma ba su yi ba, shi sa da aka kira sunayensu gaba ɗaya. So saboda haka insha Allah ta'ala za mu kira mai girma Sarkin Sabon Layi Kurmin Mashi, wanda shine zai zo ya ba wannan wanda Allah ta'ala ya sa shine za mu ba award. So ranka da bismillah. To alhamdulillah, an ce ba na biya, shi yasa ba sa su. Shi ne da farko. Amma bai sa suna na ba. To wanda
Na dawo kashi na biyu, kuma wannan gagarumin shugabannin wannan ƙungiya sun yi gagarumin tunani, nazari akan yin wannan abu da suka yi domin ƙara ma kowa da kowa ƙwarin gwiwa. An yi gaban sun yi abin gaban gasa ne, kuma aka duba aka ga wane ne ya cancanta a cikin wanda suke da ƙwarin, suke da kuzari, zan ce ƙoƙari wajen ganin cewa sun biya dukkan bukatun na wannan ƙungiya. Sun tsaya sun duba sun tantance, shi ne suka samo Gali Ɗan Fulani. Gali Ɗan Fulani shi ne ya ci nasara, sunan shi ya fito. Don haka wannan ya zama abin nuni ga kowa da kowa da ke ciki. Alhamdulillah, a tafa mishi.
Sai ɓangaren mata, su ma kar su ce an musu san kai. So ɓangaren mata su ma sun yi ƙoƙari. Wayanda suke ƙoƙarin biya su ne: akwai Rabi'a Abubakar, wato Mama Mima, akwai Sakina Ibrahim Galadima Respect, akwai Hawa Hussein Zangon Aya Hawi, akwai Halima Ahmad Zangon Aya, wato Mongolia, sannan akwai Rabi'atu Abubakar, sannan akwai Hajara Ahmad, sannan akwai Hassana Muhammad Asmat, sannan akwai Hassana M Jibril, sannan akwai Zulaiha Jibril, sannan akwai Wasila Abubakar. To wa'annan da su ne aka yi ƙoƙari aka ɗan tantance, aka cira to cikin wa'anda suke ƙoƙarin su ma dai duk wata kuma suna ƙoƙarin biya. So insha Allah cikin su ne za a zaɓi wanda mutum ɗaya shi ma dai wanda za a bata wannan award insha Allah.
Alhamdulillah, a wannan ɓangaren na mata, dama a ƙungiyar akwai wanda suna kirari shugaban mata da maza. To ba sani ba ko sunanta ne wannan. To wai mazan ciki sun yadda akwai shugaban mata da maza? To alhamdulillah. To bari ku ji sunan nata. Ita ce Hassana Muhammad, Hassana Muhammad Hasmat. Ko ita ce?
Alhamdulillah, ya ranka da muna godiya, Allah ya saka da alheri insha Allah. Insha Allah. To
Ta Kano da Zaria kenan suka haɗu suka shigo nan gurin, wato ƙungiyar 'yan uwan juna Kano da Zazzau, a ƙarƙashin shugabancin su wanda yana nan shugaban, ko kuma in ce ciyaman ɗin, Alhaji Umar Suleiman, a wanda yana nan tare da mu. Muna yi ma barka da zuwa, ranka daɗe. Sai kuma zauren shawara.
A farko dai sunana Kamar Umar Suleiman Muhammad, kuma ni ne sakataren wannan ƙungiya mai albarka, Annur Foundation. A gaskiya na yi matuƙar farin cikin kasancewa tare da dukkan jama'a da suke nan wurin, ganin manya-manyan iyayenmu suna zaune a high table. Muna matuƙar farin cikin kasancewa da su, da 'yan uwa, abokai wurin struggle da ayyukan da suka shafi rayuwa na yau da gobe. Ni abu ɗaya kawai nake so in ce, kullum na haɗu da ƙungiyoyi haka irin namu da muke da su, foundation da muke da shi, akwai abu ɗaya da nake so in faɗa domin yana da muhimmanci. Sunana Umar Suleiman Muhammad, Comrade Umar Suleiman Muhammad. A ƙungiya, duk irin wayannan ƙungiyoyi suna buƙatar abu ɗaya wanda dole mu sa shi a zuciyarmu, cewa babu wani wanda yake ɗaukar nauyin wayannan ƙungiyoyi. Mu da muke ciki, mu ne muke ɗaukar nauyin wannan ƙungiya. Kuma ba wata ƙungiya da za ta ci gaba dole sai da finance, sai da kuɗi. Saboda haka ina kira ga dukkan yan uwa da muke cikin irin wannan ƙungiyoyi, mu dinga ba da haɗin kai sosai wurin ba da contribution akan duk irin abubuwan da suka taso, domin shi kaɗai ne zai sa ƙungiyoyin mu su dinga tsayawa da diga su, kuma mu cimma abin da muke sawa a gaba domin a samu ci gaba. Wannan shi ne insha Allah. Sawa alaikum.
Akwai Muhammad Nasir, akwai Nazifi Abbas, akwai Muhammad Kabiru Suleiman, wato MK, sannan akwai Mustapha Ɗayyau Musti, akwai Mansur Abdullahi Mai Lafiya, akwai Alamin Yahya Idris, akwai Lawal Bayero, akwai Abdullahi Musa Sogiji, akwai Gali Fulani, akwai Kabiru Abubakar Kurmamashi, akwai Sha'ibu Husaini, akwai Alamin Ciroba, sannan akwai Ibrahim Aibi Bawa, sannan akwai Musa Bawa. Wa'annan su ne ɓangaren maza waɗanda suke ƙoƙarin halarta duk abin da aka gayyata suna zuwa. To saboda haka za mu gayyaci Barista El Zubair Abubakar wanda zai zo ya gabatar da award ɗin da wanda za a ba insha Allah.
Da Allah mu bashi hannu, Barista El Zubair. Da Allah a tafa masa, Barista El Zubair.
Kabiru Abubakar Kurmin Mashi.
Jama'a, duk wanda aka kira za a karrama shi, yana da kyau a tafa masa. Da Allah a tafa masa, yawa.
To, sai ɓangaren mata, su ma ba a basu a baya ba wurin ƙoƙarin halartar events da ake yi. Akwai Halima Ahmad Zango, akwai Sakina Galadima, akwai Hawawu Usaini Zangon Aya, akwai Rabia Abubakar Maman Mima, akwai Mariya Yakubu, akwai Nafisa Yarima, akwai Zainab Muhammad Zi, sannan akwai Shamsiya Muhammad Shami, sannan akwai Hajara Ahmad, sannan akwai Hassana M Jibril, akwai Rabia Abubakar, sannan akwai Maryam Babali. Wayannan su ne suke ƙoƙarin halartar event ɗin da muke yi. So saboda haka za a ji sunan wanda za a bata award insha Allah.
Wanda Allah ya ba ita ce Mariya Yakubu. Mariya Yakubu.
An cire ne, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yunusa Usman Abdullahi Salanke. A madadin ƙungiyar Jika Kiyaye Foundation na DITV Alheri Radio, ina ma kowa maraba, ina ma kowa fatan alkhairi. Ina da kira da zan yi ma 'yan uwa guda ɗaya zuwa biyu. Amma kafin nan ina jinjina da ga wakili, wato Umar Salinga, kuma ina ƙara jinjina ga ranke daɗe Sarkin Sabon Layi, sannan kuma ina jinjina ga Barista Elzubair Abubakar. Waɗannan mutane da muka gansa nan, kar mu rena zuwansu a nan gurin. Mutane ne masu tsada, amma kullum suna ba mu ƙwarin gwiwa mu matasa. A matashi ya tsinci kanshi a cikin haɗari, especially a cikin arewacin Najeriya. Amma kamar yadda wani bawan Allah ya kira a nan shine, ba zama za mu yi a group muna chatting, muna shirme, muna shagali ba. Muna da aiki gwaggwara a gabanmu, shine gyara al'umma. Gyara al'umma bai yiwuwa sai mun gyara mu kanmu. Gyaran kanmu bai yiwuwa sai mun yi ma zuciyarmu magana. Mutum ya san wane ne shi, sannan ina ne zai gabatar da kanshi ya je, wani irin kallo za a masa cikin al'umma. Yana da kyau a Salamu alaikum, salamu alaikum. Da Allah ba yaro a nan gurin, da Allah mu mai da hankalinmu akan abin da muke yi. Salamu alaikum. Ina kira gaba ɗaya gare mu da mu san muhimmancin ƙungiyoyi, especially yadda muka fara zumunci a tsakaninmu, sannan mu mai da hankali akan abubuwan da muke yi da abubuwan da ke gabanmu. Duka kiraye-kiraye dai duka an yi. Allah ya sa ya shiga kunnuwan. Sannan ina ƙara jinjina ga manyan da muka gani a high table. Kamar yadda na faɗa, waɗannan mutane suna da tsada, amma suna ba da lokutansu ne domin su ƙara himmata yadda muke tafi da al'amuranmu. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, mu girmama su, mu martaba su. Idan suna nan gurin, mu mai da hankali ga abubuwan da suke faɗa mana. Sannan duka matsalolin ya faru, mu dinga tuntuban su kafin mu yanke hukunci. A madadin Hajiya Hauwa Aliyu Hassan Rafin Daɗi, Anas Garba Gusau, Anti Binta Maman Bilkisu da sauran members mu, ina mana fatan alheri, kuma ina taya wannan ƙungiya mai albarka na Zumunci Foundation, muna musu barka ne. Bisalam.
Hankali a yi haƙuri. An ce best performance in Ramadan Islamic Contest ita ce, ai ba ya shiru ba, tana ji sunan ga wata jan zabiya sai hira take ta yi. Ba zan kira suna ba sai an yi dan yawo ya yi shiru da Allah. Wanda ta zama ita ce
Don Allah ya shiru, don Allah ya shiru, don Allah.
Best performance A Islamic contest a cikin wannan wata da ta gabata.
Allah ya shiru.
Ai, cewa za a ji sunan to ana sunan.
Don Allah, assalamu alaikum.
Ba za su yi shiru ba ne, shi ne problem. Ita ce gabanta na faɗi.
Eh, gabanta na faɗi. Duk wanda ta san gabanta ya faɗi kawai ta taso, ita ce kawai. Ki taso mana. To, sunanta Sumayya Muhammad Thani Bamalli. A takbir! Ina take? Ikon Allah. Kun sani a lokacin da ake Ramadan akwai ababe da ake gabatarwa a cikin wannan forum din, musamman ma ɓangaren ƙira'a da su makamantansu. Kina cikin masu ƙira'a ko? To bismillah, zaki dan ba mu tabbatar kila ko ke ce ko kanuwan ke zaki ba za mu iya ganewa ba. Yana certificate, yana certificate. Kafin mu bata certificate za ta dan rera ko da gaske ita ce ko ba ita ba ce, tunda wancan a ɓoye ake yi ba za mu iya ganewa ba. Koko kun yadda ai ko?
Ana iya canja ma.
To bismillah. Dan rayuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Allahu Akbar. Takbir! To duk wanda suke tare da mu a cikin watan Ramadan kun ji a kira'a daga bakin Sumayya. To amma akwai alƙali wanda yake ba da ainihin maki, shi yasa muka gayyato shi ya tabbatar ita ce ko ba ita bace.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Usman Ibrahim Umar, kuma ni nake gudanar da alƙalanci akan wannan program da ake gabatarwa. To hakikanin gaskiya zahiri wannan ita ce Sumayya Sani Bamako, kuma muryar ta ne.
To alhamdulillah, a madadin wannan forum da kuma albarkacin wannan Ƙur'ani da kika karanta da kuma iyayenki da suka baki tarbiyya har Allah ya kai mu wannan, karki ga wannan kwali ne, a'a, babban lamari ne, kin gane wannan har gidan mijinki ki alfahari, ki nuna mijinki cewa an baki award saboda karatun Qur'ani da kika yi a cikin watan Ramadan. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Assalamu alaikum. Da Allah zan faɗi wani abu very important, yana da muhimmanci gaskiya, a mai da hankali. Dan girman Allah ba mu hankali, don Allah a yi haƙuri. Abin da zan faɗa mai kyamara, dan Allah kusa a TV kowa ya gani. Abin da faɗa wallahi ba ƙarya ba ne, wallahi. Duk abin da aka ga ina yi ga wanda ya koya mun nan.
Ko menene?
Ko menene nake yi. Wallahi tare muka fara harkar fim, wanda bai san na fim ba da na yi fim. Tare muka fara harkar fim wajen shekara 20 da wani abu tare da Ciroma. Duk abin da aka ga ina yi, Ciroma shi ya koya mu. Abin da yasa na ce ya fito, an gwabza tsakanin mata da maza a forum lokacin watan Ramadan. Ni ma na ɗan taɓa shiga sau ɗaya, ina shiga aka bani jan kati na fita. To abin da aka nuna mana a nan cewa mata su suka yi galaba akan maza akan ababe da ya shafi addini. Anya wannan da gaske ne? Mata su suka yi galaba akan maza fa. To ku tafa ma kan mata. A cikin wanda suka shiga akwai Sumayya Muhammad Sani Bamalli, akwai Halima Ahmad Zango Gamboliya, akwai Rabi'atu Abubakar, akwai Fatima Bibi Gora, akwai Fatima Abdullahi Mama Karama, akwai Amina Abubakar Aminti, sai kuma Sakina Ibrahim Galadima. Abin da sa na kira babban yayana, ina so ya zakulo mutum ɗaya daga cikinsu wayannan sunaye don ta wakilci sauran.
Kakanmu, ka yi bayani.
Da yake duka dai wannan
Duk wanda aka kira sunansa a nan yana cikin waɗanda suka yi nasara. Saboda haka za mu kira Halima Gamboliya ta zo ta amsa on their behalf.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Members na forum, kuna nan? Ku daga hannu mu gani. Wanda ya san member ne na forum ɗin da Allah. Kun yadda ita ce aka kira?
A ba mu yadda ba.
Don gaskiya ni ban san ko ita bace. Kun yadda?
Gaskiya ba mu yadda ba.
Magana ne na gaskiya, ba mu san ko ita bace, to be honest. Haka ne ko?
Eh, gaskiya ba mu yadda.
Ba mu iya gane ita ce?
Abinda za a yi, mutum nawa suka yarda cewa ita ce? Waɗanda suka yarda cewa ita ce su ɗaga hannu. A ɗaga hannu. To, a sauke. Waɗanda ba su yarda cewa ita ba ce su ɗaga hannu. To, saboda haka a saurara, a saurara. Na san dalilin da ya sa abokina ya kawo wannan maganar a nan, amma bari mu sauƙaƙa, bari mu sauƙaƙa. Za mu nemi alfarmar mai martaba ya ɗan ba mu shawara. Shikenan, magana ta ƙare. Mai martaba shi da kansa ya amince kuma ya yarda cewa ita ce. A tafa mata.
Gamboliya, zo daga nan. To, a madadin forum, wannan certificate da aka ba ku kin matan forum, kuma dalilin da ya sa aka ba ku wannan ɓangare abin da shafi addini. Kun taka rawar gani ƙwarai da gaske a watan Ramadan, inda har kuka fi maza ƙoƙari, amma maza na forum ɗin kawai ba, kuka fi su ƙoƙarin sanin wayansu ababe da ya shafi addinin Musulunci. To, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa wannan abun har gidajen mazajen ku za ku je da shi. Allah ya sa kuma an yi marai ne. Madalla.
So muna godiya ta Allah.
To, saboda haka insha Allah su ga farko su zai kira sunan.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka umarce ni, zan gayyaci Malam Umar Usman domin ya karɓi wannan karramawa da aka yi masa domin jajircewa da ya yi wajen alƙalanci na hidindimun da aka yi a cikin watan Ramadana. Malam Umar Usman.
A ba shi hannu mana ba.
To, Malam Umar Usman, a madadin Zumunci Development Forum nake miƙa maka wannan certificate. A wannan certificate ɗin yana nuna gwagwarmaya da jajircewarka da ƙoƙarin da kai wajen samar da ko ce alƙalanci da kai a wajen wannan ayyuka da aka yi a cikin lokacin azumin watan Ramadana. To, alhamdulillahi, an ce kuma kafin in tafi sai na ce wani abu. Jama'a, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda ake gani, ina tsaye tare da wasu daga cikin membobi na M Shadda Enterprises. Hakika a madadin M Shadda Enterprises muna jinjinawa tare da godewa hukumar da ta wannan gida na Zumunci Foundation Development Forum, sorry, ba don komai ba saboda tunanin da aka samar aka yi wannan abin tunani ne kyakkyawa. Tunanin da ya zama zai haɗa kan al'umma ba ya raba ba tunani ne mai kyau. Daga lokacin da al'umma ta zauna tana jiran gwamnati ta yi mata Wani abu daga lokacin al'umma ta lalace. Amma ku tashi da kanku, ku yi ma kanku abu domin ci gaba da al'amuran rayuwarku da tallafa ma kanku da 'ya'yanku da jikokinku. Wannan abu ne mai kyau a musulunce, a kiristance, a al'adance. Don haka M Shadda Enterprises tana jinjina a gare ku, kuma tana ƙara muku ƙwarin gwiwa da kuma neman duk haɗin kan da kuke nema wajen gudanar da al'amuran ku. M Shadda Enterprises za ta zo ta tallafa muku ko kuma ta a haɗa hannu da hannu domin ganin an samu wannan ci gaba a cikin al'umma. Assalamu alaikum.
Saboda haka ku dakata domin ku ga kyaututtukan da za a ba su ma. A samu wuri a zauna, da Allah wayanda suke baya, 'yan bayan nan, a ɗan yi haƙuri da Allah a saurara, sannan a samu wuri a zauna. A 'yan sanda.
Wai ina masoya, wai ina masoya, da so ku da ƙauna, ni na kusan babu wariya. Gani nan tafe, gani nan tafe. Let's go, DJ. Aha, yarinya, aha.
To, za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Sagir Mustapha Ɗan Yaro, wanda aka fi sani da Sagiru Baban Kausa.
To Malam Sagir, gashi ka halarci wannan biki na sallah da Zumunci Development Forum ta kirkira, kuma kai ne shugaban ƙungiyar wato M Shadda Enterprise. Duba da wannan ƙungiya ta kirkiri wannan taro ne domin zumunci da haɗin kai, me za ka iya faɗa game da wannan ƙoƙari da suka yi?
To alhamdulillahi, tun farko malam in ka kalli kalmar ta zumunci, tun daga nan za ka ga an ƙare komai. Kusan rayuwar al'umma tana dogara ne akan zumunci. So zumuncin nan da aka gina sunan ƙungiyar da shi, daga nan za a ga an yi dogon tunani. Sannan kuma ayyukan ƙungiyar sun nuna abubuwa da ke tabbatar da zumuncin. Wannan ya sa mu ƙungiyar M Shadda Enterprises muka ga ya zama lazim a kanmu mu haɗa kai da ita wannan zumunci ɗin domin mu samar da zumunci a cikin al'ummarmu. Mu yi ayyuka domin tallafawa kanmu da kanmu, domin da haka ne zai tabbatar da zumuncin, kuma duniya za ta gane zumuncin da muke yi da gaske muke yi.
To, mun gode. Za mu so mu ji sunan malam.
Sunana Abdullahi Rabo, Sarkin Sabon Layi, Kurmin Mashi.
Sunan ka daɗe, ga ka a wurin wannan taro na sallah da wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum suka kirkira. Kuma duba da duk inda aka je, in dai maganar zumunci ne, za mu ga kai ne sahun gaba. To me za ka iya faɗa game da wannan ƙoƙari da wannan ƙungiya ta yi?
Alhamdulillahi, a matsayina na musulmi da farko, kiran da addini na ya yi mana akan zumunci ya zama dole mu sa ƙaimi a wurin duk hanyar da za mu bi don ganin cewa mun assasa, mun ba da goyon baya don ganin cewa an tabbatar da shi domin romon da ke cikinsa. Sannan na biyu, in ka lura da wannan ƙungiya Matasa ne zunzurutu a ciki. Wannan zamani namu da Allah ya kawo mu, kaso 80 a cikin 100 na al'umman da muke da su zaka ga matasa ne. So dole ne matasa suka kirkiro wannan tafiya ta zumunci, tafiya mai kyau. To me za mu yi don ganin cewa mun ba su gudunmuwa? Dole ne mu shiga ciki don nuna musu cewa wannan abu mai kyau ne, don wannan abu ya ɗore. Domin kalmar ta zumunci da ake ganta ba ƙaramin kalma ba ce. Mun san kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta mana akan zumunci. A taƙaice, don haka shi sa kake ganin kowane lokacin aka ce wannan ƙungiya ta yi kira, ba ma kasa a gwiwa, mukan aje wasu abubuwa don mu je mu bata gudunmuwa saboda wannan magana ta zumunci.
To mun gode. Sunan malam?
Sunana Umar Babangida Abdulrahman.
To wannan Umar Babangida, gashi ka halarci wannan bikin sallah da Zumunci Development Forum suka kirkira. Ko ka zo daga ƙarƙashin wata ƙungiya ne?
To, ni dai na zo daga ƙarƙashin Zumunci Foundation Nigeria. Kuma actually na yi farin cikin zuwa wannan.
Kana da mukami a ƙungiyar?
Ni ne shugaban ta, chairman.
Na. To me idan ka ya gani, kuma wasu shawarwari za ka yi game da abubuwan da aka tattauna a wannan wuri?
Gaskiya na ga abubuwa da yawa. Na ɗauki darasi sosai saboda mu ma muna da ƙungiyar, kuma kusan ayyukan da muke a ƙungiyarmu shine wannan ƙungiyar take yi. To, bisa ga dukkan alamu abin da ya yi kyau, zan ce ya yi kyau, kuma na ga yara hazikai a ciki wanda lallai idan ana tafiya, da kuma na ga program su masu kyau, idan ana yi ana tafiya za a ci gaba kuma za a kai wani mataki.
To muna godiya. To ya sunan malam?
Sunana Umar Suleiman, wanda aka fi sani da Sa Umar Doko.
To Malam Umar Suleiman, gashi ka halarci wurin bikin sallah na Zumunci Development Forum. Daga wani ƙungiya ka zo?
Na zo daga ƙungiyar Zauren 'Yan Uwan Juna Kano da Zazzau a matsayin shugaba na riƙo a yanzu.
To menene mukamin ka auren?
Eh, ni ne shugaba yanzu na riƙo kafin a yi zaɓe.
Na. To me za ka iya faɗa game da wannan ƙoƙari da Zumunci Development Forum suka yi wurin haɗa kai musamman ƙungiyoyi da suka halarci wannan wurin?
Wato abin da zan faɗa yana da yawan gaske wanda lokaci ba zai bari ba a yanzu, amma magana ta gaskiya shine Zumunci da sun yi matuƙar ƙoƙari wajen haɗa membobinsu a wannan taro mai albarka domin zumunci, wanda ina cikin group ɗinsu a shafin sada zumunta na zamani, amma hakan ya sa ina ganin sunayen mutane da yawa wanda ban iya sanin su ba sai a yanzu, wanda a dalilin zuwa na na kulla zumunci da mutane da yawa a yanzu, kuma sun yi ƙoƙarin haɗa ƙungiyoyi waɗanda da wasu ƙungiyoyi mukan ji labarin su ne ba mu san su ba, mu san shugabannin su ba, wanda duk a nan ta dalilin wannan duk mun haɗu da su, wanda akwai albarka da alkhairai mai yawa da za su samu a wannan zumunci da suka kulla.
To muna godiya. Sai sunan malam?
Sunana Yunusa Usman Salanki.
To Malam Yunusa, ka halarci bikin sallah da Zumunci Development Forum suka kirkira. Daga wani ƙungiya ka zo?
Daga ƙungiyar Jika Kiyaye.
To menene matsayin ka a wurin?
Ni ne chairman, wato jagoran wannan.
To me zaka iya faɗa game da wannan biki na sallah da wannan ƙungiya suka kirkira?
Alhamdulillah, gaskiya ya ƙayatar, ya nishaɗantar, kuma sannan na ji daɗi, especially yadda suka yi hikimar a dinga gamaimaniya tsakanin ƙungiyoyi da shawara da tattaunawa da jibantar juna. Wannan yana nuna cewa kan matasa ya ɗauki hanyar haɗuwa, ko in ce yana haɗe, saboda duk in ka duba nan ka gani matasa ne ake ta nishaɗi, ake ta zumunci, ake ta ansan contact tare. Wannan al'amari ya mun daɗi, sai dai ƙarin daɗin daɗi kuma kar mu dinga amfani da wannan dama wurin wani shagali namu na gaban kanmu. Mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga tuna muna da addini, sannan muna da al'ada. Saboda haka kar mu yi abin da zai wuce wannan. Kira na kenan.
Muna godiya. Sunan malama?
Sunana Mariya Usman Gambo, amma an fi sani na da Mariya Atete.
Sunan ma Mariya Atete, gashi kin halarci bikin sallah na Zumunci Development Forum. Tashin farko, me zaki iya faɗa game da wannan ƙoƙari da wannan ƙungiya ta yi?
I am so happy, na ji daɗin gani. Na ga mace, na ga namiji, mun ci mun sha, an tashi lafiya. Ni ce woman leader da KM Shadda. Na wakilci mata kuma mun zo tare da su da ciyaman da Musa Baban Kansu. Ina kuwa fatan alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kanmu gabaki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi.
Ya sunan malama?
To, alhamdulillah, sunana Comrade Umar Suleiman Muhammad.
To Comrade, ka halarci wato wannan biki na sallah da Zumunci Development Forum suka kirkira. Daga wani ƙungiya ka zo?
Na zo daga ƙungiyar Annur Foundation.
To a gashi an yi bikin sallah har an wace. Me za ka iya faɗa game da abubuwan da ka gani a
To, a taƙaice gaskiya na yi farin cikin kasancewa ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan taro a yau, taron sallah wanda Zumunci Development suka haɗa. Wato gaskiya na koyi darasi da yawa a cikin wannan sha'ani.
Da aka yi domin wannan ƙungiya ta nuna cewa eh, lallai uwa ce, tana koya ma sauran kungiyoyi mabiya abubuwan da ya kamata su yi. Wannan wato sha'ani da aka hada ya ƙayatar domin ya sa mun sada zumunci, mun ga wasu da muka daɗe ba mu haɗu ba. Wannan al'amari gaskiya ya daɗi, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah da ya sa ya ba mu rai da lafiya muka zo muka halarci wannan.
Sunana Hauwa Hussaini Zangon Aya.
To Malama Hauwa, ke ce shugabar mata a wannan ƙungiya na Zumunci Development Forum. A gashi kun kirkiri bikin sallah har mutane suna ƙoƙarin watsa. Me za ki faɗa game da wannan yunkuri da kuka yi na sada zumunci, musamman a tsakanin ƙungiyoyin da kuka gayyata?
Na'am, to a gaskiya a matsayita ta shugaban mata da maza na Zumunci Development Forum, kuma muka shirya wannan taro na bikin sallah, kuma muka gayyaci kungiyoyi da dama, kuma Allah ya ba su iko sun halarta. A gaskiya zan iya cewa muna matuƙar farin ciki da wannan gayyata da muka yi, kuma aka amsa mana gayyata. Muna kuma jin daɗi sosai. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci. Kuma wannan taro da muka yi, mun yi shi kashi na biyu kenan daga kafa wannan ƙungiya. Mun yi shi kashi na biyu taron sallah, kuma al'umma da dama suna ba mu haɗin kai, kama daga irin sarakuna da kuma baristoci da kuma sauran abokanai aikin mu 'yan jarida. Musamman zan iya cewa Salisu Umar Salinga, Sarkin Kurmin Mashi, Sarkin Badiko da kuma Goron na Maye da dai sauran shugabanni da Barista Alzbar Abubakar. Duk Allah ya ba su iko sun halarci wannan wuri, da Aisha na DITV da Alheri Radio, ita ma Allah ya ba ta iko ta zo wannan wuri. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma fatan mu yanda Allah ya haɗa mu a wannan waje, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mana wannan ƙungiya ta taimakon marayu da al'umma da kuma gajiyayyu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma muna jinjina da godiya ga ciyaman ɗinmu Muhammad Nasir, wanda yake namijin ƙoƙari a wannan tafiya domin ya haɗa kanmu mu tafi tare. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara mishi arziki mai albarka, kuma mu ma Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya.
To ya suna malama?
Sunana Jamila, amma an fi sani na da Antilasco.
To Antilasco, gashi kin halarci bikin sallah da ƙungiyar Zumunci Development Forum suka kirkira a yau Lahadi. Daga wani ƙungiya kika zo?
Daga ƙungiyar Zaman Tare, da ni da members ɗina muka zo musu suma saboda su dan suna zuwa mana, mu ma muna dan zuwa musu haka.
To alhamdulillah, kun zo a wannan ƙungiya na Zaman Tare, a matsayin ki na wanda take jagorancin wannan ƙungiya, me za ki iya faɗa ma masu kallo da saurare game da abin da idon ki ya gani a wannan wuri?
Gaskiya abubuwan da aka yi an burge ni gaskiya. An karrama mutane, kowa ya san darajar kowa, an nuna kamar an zama ɗaya. Ni kana da na zo da ni da members ina, an nuna mana duk an zama dai ɗaya. Wala na yi farin ciki, na ji daɗi akan wani abin da ya faru. Gaskiya kam ba abin da za mu ce sai dai godiya.
Sunan malama?
Sunana Farhat B. Haske.
To Malama Farhat, kina ɗaya daga cikin memba na Zaman Tare. Gashi kin halarci wannan biki na sallah da Zumunci Development Forum suka kirkira. Tashin farko, me za ki iya faɗa game da abubuwan da idan ki suka gani a wannan wuri?
A gaskiya abin ya burge ni sosai. Gaskiya na ji daɗin yadda naga ana zumunci, kowa ya san kowa, an zama ɗaya. Abin ya burge ni sosai. Sai ina ji ma da ma a ce ina cikin group ɗin, saboda yadda naga suna da haɗin kai, ana mutunta juna sosai. Abin ya burge ni.